من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أفرج علينا صبرا وثبت أقدامنا وانصرنا على القوم الكافرين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، والصلاة والسلام على رسولنا وحبيبنا محمد الذي جاء بالقرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. ثم أما بعد، فسلام من الله عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Gashi bisa yardar Allah da kuma ikonsa, ya so ya yarda ya aminta ya sake haɗa mu a wannan masallaci mai tarin albarka, masallacin marigayi Malam Ya'u da yake nan Sabuwar Anguwa a cikin birnin Katsina, wanda aka saba tunatar da mu dokokin da Allah ya tanada a cikin littafinsa mai tsarki Alkur'ani. Fata abin da ake karantar da mu yau da kullum Allah ya sa ya zama mai amfani a gare mu duniya da lahira. Yau ita ce ranar Attanin 9, 8 ko? 8 ga watan Muharram. Hijirar manzan Allah sallallahu Alaihi wasallam tana shekara 1446, wanda ya zo daidai da 15 ga watan Julai. Miladiyar Annabi Isa alaihi salatu wassalam tana shekara 2024. Idan mu manta ba, ‘yan uwa, muna karatu ne a cikin Suratu Taha. Karatunmu da ya gabata shekaran jiya kenan ko? Mun kwana a cikin shafi na 314, a kuma ƙarshen aya ta nawa? 39 ko? Faɗansa maɗaukakin sarki: أن اقذفيه في التابوت فاقذفيه في اليم فليلقه اليم بالساحل يأخذه عدو لي وعدو له وألقيت عليك محبة مني ولتصنع على عيني. Wanda a yau bisa ƙarfi ikon Allah ta'ala za mu tashi doron aya ta 40. إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى إن شاء الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
إيه نعم.
إذ تمشي أختك فتقول هل أدلكم على من يكفله فرجعناك إلى أمك كي تقر عينها ولا تحزن. وقتلت نفسا فنجيناك من الغم وفتناك فتونا.
نعم.
فلبثت سنين في أهل مدين ثم جئت على قدر يا موسى. واصطنعتك لنفسي. اذهب أنت وأخوك بآياتي.
نعم.
لا تنيا في ذكري.
Na'am.
اذهبا إلى فرعون إنه طغى.
Haka.
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah ibada lada. In wani manta ba, muna karatu a cikin wannan sura mai albarka, Suratu Maryam, ba Suratu Maryam ba, Suratu Taha. Karatunmu da ya gabata a shekaran jiya, mun kwana a daidai kissar Annabi Musa alaihi salatu wassalam game da roƙo da ya yi wajen Allah subhanahu wa ta'ala kan ya masa wasu ayyuka, wanda daga ƙarshe Allah ta'ala ya ce ai ba iya wannan bace baiwa da muka maka. Allah ya ce mun maka wata baiwa a wani lokaci can na daban, lokacin da muka yi wahayi zuwa ga mahaifiyarka, abin da muka mata wahayi, muka ce da ita ki jefa shi wannan ɗan da kika haifa a cikin akwatu, shi kuma akwatin ki jefa shi a cikin teku, shi kuma tekun zai jefar da wannan akwatin a gaba, ta yadda maƙiyin Musa maƙiyina shine zai tsinci shi Musan. Allah ya ce duk da ka faɗa hannun maƙiya, sai na jefa ƙauna da soyayya a gare ka, duk wanda ya ganka kai tsaye sai je yana son ka. Mun yi haka ne kawai don ka rayu a sana'anta ka, a mai da kai wani akan maganarmu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan matashiya ce akan karatunmu da ya gabata. Tashin karatunmu a yau, Allah ta'ala ke ce da Musa iz tamshi ukhtuk, ka tuna lokacin da ‘yar uwarka take tafiya, tana zuwa bisa umarnin mahaifiyarta, wa qalat li ukhtihi qussihi fa basurat bihi an junubin wa hum la yash'urun, kamar da Suratul Qasas ta mana bayani. Mahaifiyar Musa bayan ta wayi gari ta samu kanta cikin damuwa, ɗan da ta jefa cikin ruwa gashi kuma an tsince shi ana hannun maƙiya. Ta ce da ‘yar uwar Musa, bisawun yaron nan ki sa ido ki gashin da gaske shi ɗin ne ko ba shi ba ne. Lokacin da wannan yarinyar ta je sai ta lura da shi ta gefe, ta yadda su mutanen Fir'auna ba su gane wannan yaron ta biyo ba. Lokacin da ta zo wajen, sai Allah ta'ala bisa ƙaddara wasa ya sa ma ita wannan yarinyar ilhama, domin kafin zuwanta an so a shayar da Musa, Allah kuma ya yi allantakar tasa, ya yi aikinsa, ta yadda Allah ke ga maka wa haramna alaihi almaradi'a min qablu, mun haramta masa dukkanin wata almaradi, wata mai shayarwa, almurdi, duk wata mai shayarwa da za ta zo ta jarraba shayar da Musa, Allah ce mun haramta masa. Idan ko Allah ya haramta maka abu, to ko an sama shi a baka sai ya dawo. To ganin halin da ɗan uwanta yake ciki a waccan gabar, faqalat hal adullukum ala ahli baitin yakfulunahu lakum wa hum lahu nasihun. Tace shin bana nuna maku wasu mutane ba? Akwai wani gida na musamman da na sani wanda idan kun kai wannan ɗan a wannan gidan za su ɗauki nauyin kafalar wannan yaro, za su kula maku da shi, kuma mutanen kirki ne, suna da tarbiyya, gidan akwai sanin ya kamata. Duk yan ɗan da aka rena gidan bai tashi a matsayin bangalalle ko wulaƙantacce ko lalatacce ko ɓalagaitacce hakan nan dai, a'a, yana tashi a matsayin mutumin kirki ne. To shi ne na Allah ki ga maka lokacin da ‘yar uwarka take tafiya tana zuwa fata ƙulu, sai take ce da su Fir'auna da jama'a sa hal adullukum alaman yakfulu, shin bana nuna maku wanda zai ɗauka maku kafalar wannan yarinyar ya shayar maku da ita ba? Dalilin wannan sai muka yi amfani da wannan damar muka cika alkawarin da muka ɗauka ma mahaifiyarka cewa inna radduhu ilaiki, za mu dawo maki da ɗanki. Saboda haka faraja'naka ila ummika, can kuma faradadnahu ila ummihi kai taqarra ainuha wala tahzan.
Can faradadnahu ila ummihi, sai muka mayar da shi zuwa mahaifiyarsa. Nan kuma faraja'naka ila ummika, sai muka juyar da kai, muka mayar da kai zuwa ga mahaifiyarka. Mun yi haka ne kai taqarra ainuha, dan idan ta yayi fari, hankalinta ya kwanta, wala tahzan, dan kada ta shiga damuwa, inji Allah subhanahu wataala, domin har kullun na Allah ransa baya ɓaci. Allah ce Musa, wannan ba baiwa bace, ka san an yi wannan shi kuma kar ka manta, wa qatalta nafsan, kai ne fa ka kashe kai, ka kashe rai, kisan kai, kai mai suna kisan kai, kamar da shi kuma wannan suratu shu'ara ta mana bayani, har Fir'auna he da ya goranta wa Musa, alam nurabbika fina walidan wa labithta fina min umrika sinin wa fa'alta fa'alataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin. Qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin fa farartu minkum lamma khiftukum fawahaba li rabbi hukman wa ja'alani min al-mursalin. Kalmar da kuma Fir'auna baya so ya ji kenan. Ce ashe ba mu ne muka rene ka a cikin mu kana ɗan ƙanƙanin yaro ba, ka zauna cikin mu wasu 'yan cikin shekaru hakan nan, kar ka manta ka aikata wani mummunan aiki da ka aikata mana, kana daga cikin masu kafirce mana. Ba a yi wannan ba, kana so ka ɗauki hankalinmu ne, ka zo mai da wani saƙon cewa wai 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 kai manzo ne, wai an aiko ka, to wai aiko kan ka ɗauka mun manta wancan laifin da ka mana. Qala Musa ya ce fa'altuha, a wancan laifin da ake zargi na aikata, eh tabbas na yi. Idan wa ana min ad-dallin, a lokacin ina daga cikin waɗanda ba su san hukuncin abin ya yake ba, kuma na san ka ba sauƙi gare ka ba, shi yasa fa farartu minkum lamma khiftukum, sai na cika wandona da iska, sai na take lokacin da ji tsoron ku. Fa wahaba li rabbi hukuman, a can Ubangiji na ya mani baiwa ta hukunci, wa ja'alani min al-mursalin, ya sa ni daga cikin mursali ne, 'yan saƙo, abinda baka so, ni ɗin manzo ne tsaye a gabanka. Wannan Allah ta'ala ke labartawa Musa wani abu da ya faru. Wa qatalta nafsan, mun ji ƙalubalen da aka masa, ka fa kashe rai, fa kai bai faru da kai ba, kai wa fatannaka futuna, mun jaraba ka jarabawa, mun gwada ka gwaji na musamman, mun fitine ka fitina. Annabi sukutun guda ya fita ba shiri, annabi sukutun da guda ce kai wallahi sabuwa ce, dal ƙarya ne fa, shekara ta nawa da kerawa? In ka ga motar da aka kera a 2024 ko 2023 ko 2022, to ina ga maka wanda zai siyo ta ba ɗan ƙarami ba ne. Motar da aka kera 2022, ma'ana shekara nawa kenan? Shekara 2. To sai ƙaramin, ba ƙaramin ƙwaro ba ne zai iya ɗauko motar da aka kera shekara 2 da ta wuce. Duk galibin motocin da muke hawa 007 ne, 003, kayi gudu da yawa ce 18, ai 18 ce, ai wannan 18 ce, ma'ana 18. To daga 18 zuwa yau shekara nawa kenan? Shekara 6. Shekara 6 da gama yayinta, sannan kai aka kama kake cewa kana hawan sabuwa. Shi ina ga baturen da zai kera abin da zai hau yau. To Allah ne ke ga maka wasana'atuka li nafsi, ni na sana'anta ka, ni na yi ka dan kawai kaina, dan amfanin kaina ne ka ba dan wani ba. Kuma ranar aikin ta zo, idhaba ila fir'aun, ba ya roki cewa waj'al li waziran min ahli Haruna akhi ushdud bihi azri wa ashrikhu fi amri, ba ya roki wannan roƙon ba? To an karɓa masa ai. Saboda ka izhaba, to izhaba, to ba mu zo wajen izhaba din ba kenan. Na'am, to na yi tsallake kenan. Izhab, tafi, anta kai kanka, wa akhuka, duka dai haka dai akwai ma'anar izhaba din. Ka gane ai? Akwai ma'anar izhaba din. Eh, izhab anta wa akhuka, tafi kai kanka da ɗan uwanka da ka roƙa ka ci a haɗa ka da shi an baka, ku tafi bi ayati, da ayoyina, wala taniya fi dhikri, kada ku yi rakwa-rakwa Kada ku yi sakwa-sakwa, kada ku yi rauni, kada ku yi laushi, kada ku yi tubus. Ka gane ai? Kada ku yi sake, a yi ƙwazo, a yi himma. Kada a samu rauni fi zikiri, a wajen ambatona. Idhaba, ku biyun ku tafi, ila fir'auna, ku je zuwa ga fir'auna. Innahu tagha, fir'auna yayi dagawa, fir'auna yayi shishigi, fir'auna ya tsallake iyaka. Inda muka ja masa layi ya tsallake layin. Faƙula lahu, idan kun je ku ce da shi, ku faɗa masa ƙaulan layyina, magana mai sauƙi. Layyin, abin da yake mai sauƙi, mai tafshi, mai laushi. In ka ce layyin, daga lana ne, lana yalinu lin, lana ya yi laushi, lana yalinu linta anta. Ka gane ai? Kana ya kunu kunta, ƙala ya ƙulu ƙulta. Ka kula yi kar ma kamani ce, saboda duk kafirci na ban kai fir'auna ba, duk laifi na ban kai fir'auna ba. To fir'auna ma da aka aika ma Musa da Haruna, abin da aka ce masa ko aka ce masu shine faqula lahu qawlan layyina. Kai kuma ka zo ka ce ba za kai tsammanin zaka faɗa magana mai sauƙi, ce wallahi ba ni so, kan ma ka faɗa. To kaga ya samu wanda ya san abin da yake kenan. Kai mai wa'azi dole ne ka lazimci tsari. Idan har kana buƙatar al'umma tafi a tsari, sai ta tafi a tsari, kai ma sai ka hau tsarin. Amma ba ta yiwa ka sauka a kan tsari kuma ka ce jama'a su dawo akan tsari, ba zai yiwu ba ne. Ka saitu akan saitin ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Yi kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka ta hanyar hikima, sa lura da fahimta da lura da ganewa. Ka kira mutum cikin natsuwa, shi kansa ya fahimci inda ka sa gaba. Ba ya zo kullum yana tsoron me zai ji daga bakinka ba. Wallahi abin da yasa ba na sauraron wani saboda zagi. To sai ma ka faɗe yabon bai saurare ka ba saboda zagin ka da kake yake tsoro. Allah ya sa mana ganewa. A ya kasance dukkanin kalmomin da ke fita a bakinka kalmomi ne waɗanda suke kyawawa. Ba zagi, ba zagi a karantarwar musulunci, babu. Ba san malami da zagi ba. Ko da sun faɗa maka cewa ai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana rubuta a shari'a, ƙarya suke wallahi. Ƙarya suke yi. Ina faɗa maka wannan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa kyakkyawan hali, ya fi kowa kyawun ɗabi'a. A shari'a ba ta mutanen kirki ba ce. Manzon Allah ya fi kowa zama mutumin kirki. Wannan na daga cikin batutuwa da muka tattauna da wani ɗan uwa ɗazu da ya kawo min ziyara. Ɗan uwa ne musulmi. Na ka ce ɗan uwa musulmi, an gane ai ko? Jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. Ni kuma ɗan annabi ne. An gane bambancin aiko? Shi jikan manzon Allah ne, ni kuma ɗan annabi ne. Ai ba ɗaya ba ne. Daga Karbala can yake karatunsa. Asalin mutumin Kano ne, amma Allah ya kai shi can ƙasar Iraki, can yake karatunsa. Yana dab da zai fara rubuta risalarsa ta doktora. Tun daga Iraƙin ya ƙaddara zai zo Najeriya ziyara, kuma akwai malaman da ya zaɓa musamman waɗanda zai kai masu ziyara. Cikin ƙaddarawar Allah da kuma ikonsa, daga can Iraki sai ya kama suna na ce yana so nima ya ziyarce ni, yake magana da mutanensa, amma idan Allah sa akwai wanda ke da alaƙa da ni wanda zai iya haɗa shi da ni. A ce akwai hanyoyi insha Allah ta'ala. To ciki ikon Allah da ƙudurarsa da ikonsa yau ya kawo mana ziyara.
Mun kuma tattauna tattaunawa ta fahimta, alhamdulillah. Akwai tambayoyi ma da na masa, na ga rawanin ɗaya ya zo da farin rawani, ɗaya kuma ya zo da baƙin rawani. Na ce, to kai yaya aka yi wannan da baƙi, wannan da fari? Ya ce to ƙa'idar mu shine wanda duk kaga ya sa baƙin rawani, to sai wanda yake jinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai wanda yake jikan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke sa rawani baƙi. Amma idan kai ba jikan manzon Allah ba ne, ba za ka sa wannan baƙin ba, sai fari za ka sanya. Shi kuma ɗayan ya sa fari, ya ka ci to ba iya baƙin rawanin ba, ga wani abun nan ma a wuya, wani tsanwan abu da ake ratayawa green hakan nan, wanda za ka ga 'yan ɗariƙa na sa shi. Na ce to 'yan ɗariƙa na sa, ka ce shi ma wannan mu a ƙa'idan mu ta shi'a ba mai sa wannan abun sai wanda yake jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ke sa wannan. To kaga an bani karatu nawa? Biyu, cewa baƙin rawani ba mai sa shi sai wa? Sai jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan abun a wuya ba mai rataya shi sai me? Sai jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma wannan sai na gan shi da farin rawani da kuma abu a rataye a wuya, shi wannan din. Na ce to ai haƙuri, tambaya ta yawa gare ta, gashi ka ce wannan abun sai jika manzon Allah ke rataya shi, gashi kuma ka rataya amma kuma da farin rawani. Yace eh, haka yake. Shi asalan ni jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, ina sanya. To kuma wannan farin da ka ga na sanya koyi ne muke da shugaba, shine Sayyid Ibrahim Zakzaki. Shi za ku ga yana sa wannan na wuyan, sannan yana sa mai farin rawani. Yace saboda haka sai muke sanya wannan saboda koyi da shi. Kaga shi ma wannan wani ƙarin karatu ne, tuna shi kansa shi ma Zakzaki din ai ana magana cewa shi ma jika manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To ala ayi hal, mun tattauna batutuwa, na daga batutuwa da muka tattauna ko wannan maganar ta cewa manzon Allah baya ashar yadda wasu ke faɗa. Ya kawo man tsaraba, tsaraba wacce take ƙayyima alƙur'ani. Wannan alƙur'ani ba bugun Saudiya ba ne, ba bugun Misir ba ne, bal bugun Iran ne. Da kuma casbaha wacce take ita ma ƙayyima. Eh, masha Allah, tabarakallah. Eh, innaha la jamila kama ana jamil. Eh, innaha la jamila kama ana jamil. Eh, alhamdulillah, muna ce ma Allah mun gode. Tsaraba Qur'ani, kowa ya baka Qur'ani dole ka karɓa. Yace akramakumullahu, ga tsaraba da muka zo muku ita, Qur'ani ne bugun Iran. Sai ku duba, duk da dai ana cewa mu Qur'anin mu daban, to amma sai a karanta wanda aka buga a can Iran, sai a duba a gashin daban din ne ko kuwa a yi ba shakka. Duk da na ce masa to ai wannan labari ne muna kuma jinsa, ba kuma dole ba ne ya zama gaskiya. Mun karɓi tsaraba, muna masa fatan alkhairi, Allah ta'ala ya maida shi lafiya. Ya ce insha Allah ta'ala ranar Alhamis mai zuwa, Alhamis ko Laraba ne, Alhamis insha Allah ta'ala zai koma zuwa birnin Iraki. Allah ta'ala ya kai shi lafiya, ya amintar da wannan yanki, mu ma ya amintar da mu. Abinda duk muke fata shine duk inda musulmi yake, Allah ta'ala ka ƙara haɗa kanmu waje guda, mu fahimci cewa ba mu da abin da ya wuce wannan littafin Alƙur'ani. Wallahi ba mu da abin da ke sama wannan Ƙur'anin, babu shi. Wannan Alƙur'anin shine ya haɗa mu. Idan muka rabu da shi to mun samu rabuwan kai. Wanda duk ke riƙe da Alƙur'ani muna tare da shi, wanda duk zai so mu dan Ƙur'ani ya zo mu tafi. Idan kuma za ka ƙi mu dan Ƙur'ani, to kada Allah ya haɗa mu da kai ko lahira. In dai dan Ƙur'ani ne za ka ƙi mu, to ko lahira ba ma fata Allah ya haɗa mu da kai waje guda. Mun yadda mu rayu a haka, mu mutu a haka, mu kuma tashi a haka. Fata Allah ta'ala ka tabbatar mana da imaninmu, Allah ka tabbatar mana da amincinmu. Ya Ubangiji ta'ala, zaman lafiya Allah ka ƙara mana. Ba iya Afirka ba, duniyar musulmi ko duniya baki ɗaya take buƙatan zaman lafiya. Waɗanda kake ganin sun ci gaba suna da tsaro, kaga abin da ya faru da su. Wanda ake ganin ba mu iya kai masa hari, an kai masa hari.
Donald Trump, kowa ya gani, yana cikin tsaka da bayani aka samu wani ya auna shi alaji kan shi ya so ya samu ya kuskure ya kauce, aka bindiga tafi rukunin malam, he gashi ya ɓoye ƙarƙashin abin magana ɗan akwakwa akwa, he gashi ya ɓoye, jini na ɗiga ta fuska alaji. Kafin ka ce mai an masa ruwa, an tattara shi an yi mota sai asibiti. Kafin ka ce mai fili ya watse. To inda America za a yi targeting, za a yi harin shugaba irin Donald Trump, to shugabanninmu na yankin muku shiga taitayinku. Kuma taitayin da za ku shiga shine kuma na adalci. Ku sauke farashin mai, ku ɗaukaka darajar naira, ku karya farashin dola. Wannan dole da kuka sace kuka ɓoye, ku fiddo ta. Haraji VAT, VAT alaji ya kai ƙololuwar da hankali ma ba zai ɗauka ba. Haraji ya yi yawa. Idan an ce an rage, an ɗauke haraji kan kayan abinci, abin da na ji gwamnati ta faɗa kenan, ta ɗauke haraji kan kayan abinci. Abin da ake nufi da kayan abinci shine shinkafa, gero, dawa da makamantan tsaba, shi ake magana an ɗauki haraji kansu. Ai ba nan gizo ke saƙan ba, ba kuma nan take ba, an danne budari aka. Magi da muke siye daga ina ne? Daga kamfani ne, an ɗora masa haraji. Gishiri da muke sai daga kamfani ne, an ɗora masa haraji. Sukar da muke sai daga kamfani ne, an ɗora masa haraji. Fulawa da muke sai daga kamfani ne, an ɗora mata haraji. Kai menene wanda ke ba da kamfani yake zuwa ba? Sai an rage harajin nan, sai an sauke, talaka ya samu sauƙi. Hanyar da duk kuka bi kuka jefa mu cikin wannan bala'in, wallahi kun sani, wallahi tallahi kun sani. Ba mu ne za mu ba ku solution ba, kun san mafitar. Ba ma maraba da abin da muke tsoron ya faru, tashin hankali. Ba ma son tashin hankali. Kuma abin da kuke tsoro kenan, an yi zanga-zanga zai kawo koma baya, zai sa a koma baya. To mu fa 'yan Najeriya fa, tsakani da Allah bayan da muke so a koma. Tsakani da Allah baya muke buƙatar komawa. A irin wannan ne ci gaba mu ba mu ganta ba. Yawa, eh, mu bayan ne ita muke buƙata a koma yanzu. Ai duk ƙasashen da aka yi zanga-zanga an samu koma baya, eh, an samu koma baya, amma mu yanzu bayan muke so mu koma. A mai da mu baya shekara 5 ma ta isa, ba sai an je taran ba. Shekara 8 ta isa, shekara 9 daga 2015 take kowa ce. Amma dai kada a koma 14, 13, saboda nan akwai tashin bama bamai. Ka gane ai. Kada a koma 14, 13, 14, kada a koma nan akwai matsala, akwai tashin ban, ba a zuwa masallaci, ba a yadda da al'umma mene, ba mu san a 15 dai. Lokacin da mai gida ya hau. Allah ka sassauta mana, Allah ka iya mana da iyawarka. Ya Ubangiji ta'ala, ka ƙara mana lafiya da zaman lafiya. Allah ka ƙara kwantar da hankulanmu. Abin da ke tashin hankalinmu yake zai mana barazana, Allah ka magance mana matsalarsa. Wallahi dan uwa, na rintse maka da Allah, idan baka dage kayi addu'a ba to akwai matsala. Idan baka dage kayi addu'a ba akwai matsala. Idan baka yi ƙoƙarin gyara aikinka ba akwai matsala. Allah ya kusa karɓar rayukan wasu ba daɗe wannan. Dan Najeriya ita Najeriya ce, babu abin da ake a ƙware lafiya. Duk cikin nagari akwai gurɓatacce, akwai wanda dama jira yake yi. Zanga-zanga wanda duk ya ga zai, Allah ba da sa'a. Amma ka inda hali kaɗan yi cefananka ka shiga gida ka riƙe carbi, suna can suna zanga-zanga, kai kuma kana nan kana zanga-zanga. In kuma kaga za ka iya fita, to ka san hanyar da za ka bi, kuma ka san ta inda za ka bi, ka kuma san zugar suwa za ka shiga. Ba na cewa kar a yi zanga-zanga, amma dai ina cewa a san yadda za a yi ta.
A san yadda za a yi ta. Kai da kace za ka fita, to ka san ta ina za ka shiga. Amma ina baka yaƙini da tabbacin zai wahala a wannan zanga-zanga a tashi ba a rasa rai ko ƙwara ɗaya ba. To ya sani ko naka ne? Kuma idan har wasu sun rasa rayukansu a zanga-zanga, in dai sun yi ne don kare mutunci da haƙƙin al'umma, to su ma suna da wata mafaka. Ko ba komai duniya za ta yaba su, za ta yaba su. Ko ba komai a duniyance za a yaba su, a jinjina musu cewa sun yi ƙoƙari. Amma a addinance, domin Allah, ban san hukuncin ba. Wannan ita ce gaskiyar magana. Abin da na sani shi zan faɗa. In an je lahira, me hukuncin wanda ya mutu a zanga-zanga tsadar rayuwa? Wallahi ban san hukuncin ba wajen Allah. Amma dai nan duniya to za a jinjina maka cewa ka zama ɗan gwagwarmaya ta 'yancin kai, ta ƙwatar 'yanci. Allah ta'ala ka ƙwato mana 'yancinmu. Allah ka cusa musu tsoron zanga-zangan nan fiye da yadda muke tunani, domin idan sun ji tsoronta ne zai sa ba za su bari a yi ba. Mu kuma mun fi buƙatar kar su bari me a yi, don ba buƙatar mu a yi zanga-zangar ba, buƙatar mu shine a sauke abin da zai jaza zanga-zangan. In aka janye shi ba zanga-zanga. Allah ka jefa musu tsoron zanga-zangan nan fiye da tunanin mai tunani. Allah ka karyo da hankalinsu, ka karyo da zukatansu. Allah ka sa musu tausayin talaka. Idan kuma ta kama dole sai an yi zanga-zanga din, to Allah ta'ala ka sa zanga-zanga din ta zama mafita. Allahumma amin ya rabbal alamin. Idan ta kama dole sai an yi, to Allah ka sa ita din ta zama sila ta warakar abin da ke damuwar mu. Allahumma amin ya rabbal alamin. Shine abin da muke fata. Mu ba mu da wani abu sai wanda Allah ya kaddara mana. Qul lan yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana. Amma matsayin mu da Allah ta'ala ya jagorantar da mu akan ku, ta bakin mu kuke ji, yana da kyau mu dan ankar da ku wani abu. Ya kasance kana tafiya ala basiratin, ba a sake ba. Amma ragamar ka ba hannunmu take ba. Ba mu da ikon da za mu ce in kai ka saba mana, ba kuma mu cewa in ba kai ba ka mana da'a, bal zaɓin naka ne. Harka ce ta rayuwa, zaɓin ka ne. In ka ga fitan shi ne alkhairi gare ka, fallahi hamdu, amma ka bi tsari. In ka ga zama gidan shi ne, to wannan kai ka zaɓa haka. Amma ni Alkashinawi ban ce maka ka fita zanga-zanga ko kar ka fita ba. Malam, menene matsayinka akan zanga-zangan nan? Kun ji ban ce a yi ba, ballantana a bari. Ban ce a bari, ban ce a yi ba. Ban ce ka fita, ban ce kar ka fita ba. Allah ma da yi ka faman sha'a fali umi wa man sha'a fali kafar, abin da ya faɗa kenan, wanda ke da iko a kanka. Ballantana ni kawai magana zan, in ka so ka yi, in baka so ka ce ba haka ba ne. Mun fahimci abin. Allah ka ƙara buɗe idanunmu, ka ƙara buɗe zukatanmu, ka ƙara mana imani, ka ƙara mana haƙuri da juriya akan wannan yanayi da muka samu kanmu a ciki. Wanda duk yake Najeriya sai ya ta addu'a, ya ta haƙuri. Da ka fita ka je Nijar ka samo sefa sefa ɗinka, in ka zo ka fasa ta ga kuɗaɗe ne masu tarin yawa. Jaka ɗaya ₦2,400. Idan an baka jaka 5, an baka ₦12,000. Wanda ya baka jaka 10 ya baka ₦24,000. Kuma jaka 10 na akwai falle ɗaya. Ina ja kuma sama da 10 ko? Eh, ita ce babba, daga 10 babu ita, babu wata samanta. To Allah ya kawo wanda zai bani rafa guda 10. Rafa 10, ka san rafa 10 ai ba 'yan ƙananan kuɗi ba ne. Allah ina ga maka mutane da sun warke daga masassarar da suke yi. Na samu wani rafa 10 ko zazzaɓin mutane da yawa zai warke. Allah ina ga maka za a samu sauƙi. Dama wani zazzaɓin duba na rashin kuɗi ba ne alaji. Da kaga mutum na ta ɗaro ɗari, yunwa ce alaji. Kawai wani ya ce malam tara nita, nita take kowa nita, malam tara nita, tara nita, malam kawai mutum ya tara nita, kawai ka ga ruwan kuɗi ƙasa.
Ina amfanin naira in ba aljihunka take ba? An fahimci abin da ke nufi, malam? Naira in ka ba da rafa ɗaya ta wannan jaka 10 nan, nawa za a baka? Kuɗaɗe ne. Eh, wani irin miliyan ne? Miliyan 2 za ka nema da 400,000. Idan ka kai ta da 400 ne, ka aje ta da 400, in ka aje ta da 400, 2,400,000. Eh, 2,400,000 so 10. Mala, ina sha kwana ai. Kuma kun sha ko? Amma ba duka ba. Allah ka iya mana da iyawarka. In ka kawo wannan rafa ɗaya, alaji, in aka baka kuɗin, kaga rafa da duka aljihu zaka sa guda nawa? Zaka sa guda biyar. Za ta kai 10 ma, za ka isa rafa 10 aljihunka. To in ka ba da wannan rafa guda 10 aka fiddo maka kuɗin, wallahi ka sa baro. Allah ina ga he ka nemi baro, sai an nemi buhu an zuba kuɗin. Wace irin lalacewa ce muke fama da ita a wannan ƙasa? Ina shugabanninmu ne ba su gani, ba su lura? Na miliyan 24, ka kusan miliyan 24, alaji, ta naira, sai da buhu, sai an kawo wheelbarrow. Shi kuma ya zo da ita a aljihu kwara ɗaya, aljihu ɗaya, a aljihu ɗaya ka kawo kuɗin aljihu guda, an sa baro, an sa buhu, an cika buhu. Wai ina shugabanninmu, ina hankalinku yake? Ina kima, ina daraja, ina mutunci don girman Allah? Ka je duk duniya, ka je Saudiya, in ka je da sefa za ka je waje 'yan canji su baka. A kamfani ka je banki a baka abin nan. Amma naira ba naira a Saudiya, alaji. In ka ga naira sai wajen baki dan uwanka, shi ma dan Najeriya. Ya tauye ta zama mashi kaya. Amma ba dan canjin da za ka je a Saudiya fararen nan ka tunkare shi da naira ya baka canji, babu. Saboda me? Saboda rashin kima da darajar naira. Yau za ka sayi naira, gobe ka yi asara. Allah ka sassauta mana, Allah ka sa mana mafita. Wannan al'umma, Allah ba mai cetanta sai kai. Allah ka cece mu, Allah ka cece mu, Allah ka cece mu. Ga wani abu nan an yi, an ce an maida kuɗaɗen ƙananan hukumomi zuwa ga ciyamomi, ba haka ba? To Allah ya sa kar ta zama shege ɗarin mota da kan keke, domin su ma ciyamomin su waye? 'Yan Najeriya ne. Muna addu'a Allah ta'ala ya sa hakan ya zama alkhairi. Idan an ba su haƙoƙin, Allah ta'ala ka sa da gaske ya je kusa da talaka. Kuma ko ba komai dai, in ya zo kusa da su ɗin dai, ya zo hannun nasu, talakan zai ɗan samu. Allah ka sa mana mafita, Allah ka sassauta mana wannan rayuwa. Faƙula lahu qawlan layyinan, ku faɗa wa Fir'auna magana, magana mai laushi, la'allahu yatadhakkar, za ku masa haka ne domin ya wa'azantu, aw yakhsha, ko kuma ya ji tsoron Allah. Tunaninka wa'azin da Musa yawa Fir'auna, tunaninka bai ji ba? Domin har kullun la'alla a wajen Allah, shi la'alla a wajen Allah ba wai taraji ba ce, bal wajabci take nunawa. Fir'auna tabbas ya wa'azantu, ya mene? Ya wa'azantu, sai dai bai tashi nuna cewa ya wa'azantu ba sai da ya ga bala'i. Domin da Allah ya sa Fir'auna ya cika ko ya mutu bai gane girman Allah ba, sai a ce to wa'azin bai masa amfani ba. Amma wanda duk tabka asara sai ce wayyo Allah, da ma na sani na yi abin da wane ya ce ma in yi tun ya wa'azantu ko bai wa'azantu ba? Ya wa'azantu, amma a jikin shi ya gane. Saboda ka Fir'auna ya wa'azantu.
Kawai jin tsoron Allah ne bai samu ba, bai ji tsoron Allah, amma ya wa'azantu, sai dai bai amfani da wa'azin ba. Qala, ƙara karanta ma arama.
قالا ربنا إننا نخاف أن يفرط علينا أو أن يطغي.
Na'am.
قال لا تخافا إنني معكما أسمع وأري.
Haka.
فاتياه فقولا إنا رسولا ربك فأرسل معنا بني إسرائيل ولا تعذبهم.
Na'am.
قد جئناك بآية من ربك والسلام على من اتبع الهدي. إنا قد أوحي إلينا أن العذاب على من كذب وتولي.
Na'am.
قال فمن ربكما يا موسى؟ قال ربنا الذي أعطي كل شيء خلقه ثم هدي.
Haka aka yi.
قال فما بال القرون الأولي؟
Allah ya cika lada arama. Qala, Musa da ɗan uwansa Harun suka ce, Rabbana, ya Ubangijinmu Allah, innana nakhafu, lalle mu ɗin muna jin tsoron an yafruta alaina, mugun nan kai ya shishigi a kanmu, dan bai da kirki, au an yaɓaga, ko ma ya ƙetare iyaka baki ɗaya ya mana ta'addanci. Qala, Allah ya ce, la takhafa, kada ku tsorata mana. Kun ji tsoron kisa, kisa fa ya yi mutuwa ba a yi sai na so a yi, sai na yadda a mutu ake mutuwa. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idhnillah kitaban muajjala. Ai mutuwa ƙarya, mutuwa ma ta sha ƙarya, ai ta zo wurin da Allah bai ce ta zo ba. Sannan idan har ta je inda ba a ce ta je ba, dole a mata ido ɗaya. Wani karatu ne fa, wata magana ce fa. Ai ƙaryar mutuwa ta je inda Allah bai ce ta je ba. Idan har ta kuskura ta je inda ba a ce ta je ba, to dole a mata ido ɗaya. Idan kuwa har ta zo inda aka ce ta zo, to ƙarya wanda aka zo ce ba zai mutu ba. Mun fahimci karatun? Ai mutuwa idan ta guda, wata rana ta zo wajen Annabi Musa za ta ɗauke shi. Ba shi Musa ba ya son mutuwa, ya tattakura ya mata ido guda, naushi ya mata alaji. Ta kuma ta ce, Allah ka san bawanka baya son mutuwa, ka aike ni. Kai jama'a, oh oh, story, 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 story. Eh, wanda dai ansa wannan amsar to ya taɓa zama class, ya zauna aji. Idan za a ba da tatsuniya, mu abin da ake cewa ga ta nan, ga ta nan ku, a ce ta zo mu ji ta. Wannan dai ce ta zo ta wuce. In an gama kuma a ce ƙungurus kan kusu, ba dan giza ba da na shirga uwa ƙarya, ko yanzu ma an kwarara su ba adadin da bai da adadi. To shine batu ya ce story, story, story. Da ka ji wannan, to kai amsa da zaka ba shine ka ce story. Allah ka iya madad iyawarka. Labarin cewa mutuwa ta kawo Musa hari ya Musa mata ido ɗaya labari ne. Ka gane ai dama labari ne ko? To labari ne ko aje shi matsayin labari yan uwa. Ba a yi ba. Kawai illa iyaka. Qala la takhafa. Allah ta'ala ya ce da Musa da Harun, kar ku ji tsoron komai. Innani ma'akuma asma'u wa ara. Lalle ni ɗin nan ina tare da ku. Asma'u, ina jin dukkanin batutu wanda ake tattaunawa, wa ara, ina kuma gani. Ina ji, ina gani. Allah ya ce yana ji da kunne irin nasa, yana gani da ido irin nasa. Ya yake? Wallahu ta'ala alam. Kawai abin da muke buƙata da ku shine fa'tiyahu, ku biyun ku je masa. Faƙula, idan kun je ku ce inna, lalle mu ɗin nan rasula, ‘yan saƙo ne guda biyu, rabbika, na Ubangijinka.
Inna rasula rabbika, mu dan sa'in sako ne na ubangijinka. Abinda Allah ya ce mu faɗa ma shine fa arsil ma'ana bani Isra'il, ka ƙyale banu Isra'ila tare da mu su je su yi hudan su, wala tu'azzibuhum, babu gaira ba saboda ta'azabta da al'umma, hakan bai kyautu ba, daidai ba ne. Kuma idan kana buƙatar hujja to ba hannu biyu muka zo ba. Qad ji'naka bi ayatin min rabbika, mun zo maka da hujja, mun zo maka da alama gamsashiya da take gwada cewa eh mu din aikaku ne. Wassalamu ala man ittaba al-huda, aminci ya tabbata kan wanda ya bi shiriya. In ka bi shiriyar Allah to aminci ya tabbata akan ka, in baka bi ba to kana ruwa. Inna, suka ce lalle mu, qad uhiya ilaina, an mana wahayin, anna al'azaba, cewa azabar Allah ta tabbata ala man kazzaba, akan dukkanin wanda ya karyata wannan saƙon da muka zo da shi, wata wala ya juya baya. In kai ma ka karya ka juya baya to azabar Allah ta tabbata akan ka. Fir'auna ya ce to haka. Qala fama rabbukuma ya Musa? Fir'auna ya ce ah to wai waye ubangijin nan naku? Ya ina so na san shi, ƙara man haske, ƙara man bayani, waye shi, wani irin aiki yake da za mu iya gane shi. Ana gane kullum, ana gane abu ne da aikinsa, ana gane mutum da qualities nasa, ana gane ɗan takara ta hanyar abubuwan da ya yi kafin ya zo ya tsaya, ba wanda aka ba ku taliya aka ce ku zaɓa ba. Qala Qala, annabi Musa ya ce rabbuna, ubangijinmu, allazi a'ta kulla shay'in khalqahu, ubangijin da ya aiko mu shine wanda ya bama dukkanin wani abu halittarsa cif da cif, ba daɗi ba ƙari. Yadda kake nan da ƙafafu guda biyu, idanu biyu, hannu biyu, shine yafi dacewa da kai. An maka ƙafa uku ba sai ina za a sa ɗayar ba. Baki da aka maka ɗaya, in an ce a ƙara ɗaya, ɗaya na kuka ɗaya na dariya, ina za a yi shi? Wannan ɗayan dai da shi za ka yi kuka kuma da shi za ka kauta dariya. Sun mahada, sa'annan kuma ya shiryatar da shi wannan halittar yadda sannan wai waya ce hakan nan, dogo waya, ikon Allah, wanda ya ba ma kowa halittarsa sa'annan ya shiryatar da shi yadda namiji zai zo mace. Mun bayanci abin ai, ko a ƙara bayani? A duniya babu wani wanda ke koya ma wani ɓangare ya namiji zai zo mace. In ka ga yau ana so a koya muku ilimin jima'i, iskanci ake so a koya muku kawai. Kafin a haifi uwar wanda ya kirkiro ilimin ana yi. Kai balma sai da aka yi abin sannan aka haifi uwar wanda ya kirkiro abin. Ka gane ai? Sun mahada ke na yi. Wallazi kaddara fahada shine ai. Daga cikin dabbobi wani ne ya fi sakarci? Ba rashin kunya ba. Ai in ka ce dan akuya ma'ana rashin kunya ke da tsageranci. A'a, sakarci sulutanci shine raƙumi. To ko shi raƙumi an ga maka sai an gwana mashi yadda ake yi ne? Ba akwai na dawa ba? Wace koya masa yadda ake yi? Yanzu raƙumin ka dai ka ga raƙumin ka ta ɗau ciki, ba ka sanya shi aka yi abin ba. Duk sakarcinsa ya san yadda ake abin nan. Kai, ka ƙyale Allah, ka tafi a tsarinsa, sai ka zauna lafiya. Ka fahimci Alƙur'ani. Wallahi summa tallahi, matsalar mu ita ce ƙwara ɗaya. Kaga ƙur'anin nan da muka aje, kaga ƙur'anin nan da muka bari, wallahi billahi shine mafitar mu, mafitar tana nan. Duk wani tsari da muke nema yana nan.
Duk wata ƙa'ida da muke nema tana nan. In za ka mana bayani, zo ka mana bayani cikin Ƙur'anin, amma ka ɗauko wani abu ciki guda ka ce duk bayanin Ƙur'ani ne. Sai mu ce to mu dai gaskiyar magana waye mu har yanzu bai kai mu gane irin wannan wayan ba. Amma ka zo ka buɗe Ƙur'ani ka ƙarashi bayanin ka, in ma za ka wuni kana bayani kan aya ɗaya, ai ni na san daidai, na kuma san aka san daidai, na san abin da zan ɗauka, na san abin da zan aje maka. Amma ka ɗauko waɗannan ka ce duka, a'a. Me amfanin hankali ne wai ƴan uwa? Dan ayi aiki da shi, dan a hankalta ai. Innama yatazakkaru ulul albab. Kyale waɗanda suka ce maka hankali daban, shari'a daban. A yi amfani da shari'a aji hankali. A'a, wallahi summa tallahi, shari'a inda ta Allah ce, shari'a ba ta tafiya sai da hankali. Kai balma hankalinka na gushewa, shari'a ta sauka a kanka. Da hankali ya kato ba shari'a. Hankali na nan, shari'a na nan. Saboda haka shari'ar da duk kaga ta saba ma hankali to ta mahaukata ce. Amma shari'a ta lafiyar shari'a wadda take ta masu hankali tana daidai, shari'a take inda shari'a ta Allah ce tana daidai da hankali, tana daidai da hankali. Saboda ƴan uwa, mu riƙe Qur'ani nan shine shari'ar mu, mu riƙe Qur'ani nan shine tsarin mu. Thumma ja'alnaka ala shari'atin min al-amri fattabi'ha. Qur'ani nan mu riƙe da kyau, mu ƙara dagewa, mu ƙara nacewa. Duniya nan ta taho ƙarshe fa. In za ta tashi da kai to ta tashi da kai kana rungume da Qur'ani, kana riƙe da Alƙur'ani ka ta kam riƙo, ba riƙon sakainar kashi ba, riƙon Ƙur'ani da kuma aiki da shi, imani da shi da yarda da shi, iya karantawa da fahimtar ma'anan da kuma aiki da abin da ke ciki. Nauyina ne, nauyinka ne, nauyinki ne, nauyinku ne, nauyinmu ne duka. Haƙƙi ne Allah ya ɗora ma kowa iya karanta Alƙur'ani, ya iya ya san ma'anar Ƙur'ani, ya kuma iya aiki da Alƙur'ani, wajibi ne. Qala rabbuna alladhi a'ta kulla shay'in khalqahu thumma hada. Shi Ubangijinmu shine wanda ya ba ma komai halittarsa daidai daidai dace da shi. Ka kalli raƙumi, ka kalli sa. Da aka yi raƙumi aka kafafun dogaye, amma da aka tashi wuyan aka mashi me sanɓalele, ta yadda yana tsaye zai iya kawo kanshi ƙasa ya yi me ya ci. Yau kai tunaninka da yadda aka yi raƙumi dogon na haka aka masa kai irin na sa da wuya irin na sa, saboda Allah ya kake ganin zai iya ci abinci? Sai dai da ya kwance ya ci ya sha ya kwance. Eh, ko a ɗora mashi saman wani abun sannan ya iya ci. To yanzu kai tunanin ka ce sa da aka yi shi sai aka ɗora mai kan raƙumi, kai kaga abin zai yi kyau? Wallahi summa tallahi, dukkanin abin da Allah ya yi, ya yi shi akan daidai ne. A kuma cikin dukkanin abin da Allah ya yi daidai, babu abin da ya fi zama daidai da kyawun sifa irin mutum. Wannan faɗan Allah ne, laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwimin thumma radadnahu asfala safilin. Amma saboda dukkan nan nashi, shi kaɗai ke shafa mai, in ba mutum ba ba mai shafa mai. Shi ke sa soso da sabulu ya wanka, in ba mutum ba ba mai wannan. Shi kaɗai ke ɗora wuta, ya kunna wuta ya dafa abinci ya ci, in ba mutum ba mai wannan aiki. Shi ne za ka ga ya sa cokali. To amma duk da rashin dumamansa baya dumame, ka gane, baya dumame. Biri za ka ga shi ma an ba shi cokali an kuma masa yana ɗaukowa ya ci. To amma inda za a gane shi ne a zo wajen shan ruwa, sai Allah ya mashi abu na ƙarshe ma malam aka mai da shi da kasan bai da mamaci da mage ko kare, ruwa lasa yake yi, biri lasar ruwa yake yi. To amma duk kyawun zubinka da kyawun surarka da kyawun dirinka, ranar gobe kiyama kai Allah ya kaddara zaka tafi wuta. Wancan birin da alade da donki Duk ba za su je wuta ba, kai ne dan wuta. Shine summa radadnahu asfala safilin. Fir'auna yayi tambaya fa, qala fa ma balul qurunil ula. Tambaye da yake nan, za mu ji tambayar in Allah ya kai mu gobe insha Allah ta'ala da amsar. Sadaqallahu alazim. Fata abu ne makaranta ya zan daidai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka yi saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiyan magida ne ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka azurta mu da bauta maka da kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwa marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin a hannu, ƙarami ne ko babu, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo musu ci gaba. Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata masu. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Yan kasuwa da suke zauna cikin shagunan haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara masu. Yan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore masu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkaninmu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗe. Mu karanta salatin annabi tare da istighfari, mu haɗu a Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa mana.